Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahlul Kitab Bace. Wanda marubuciya Maryam Jito ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abi take cewa, "Kairi, ki so ni sosai, kar ki guje ni wata rana. Kin kawo min haske cikin rayuwata, duk lokacin da kika guje ni tamkar kin bar ni cikin duhu ne. Ba zan iya gane kaina ba balle inda nake, please. Ina neman tsari da wannan lokacin, Abi. Ba na fatan lokacin da zai zo ya raba tsakanina da kai. Tamkar tsinkewar numfashina ne ko da ina raye. Na gode Kairi, Allah ya miki albarka." Shafa bayansa tai ta ce, "Ya mana albarka ni da mijina. Amin amanata." Ɗago da kansa yayi yana watsa mata wani sihirtaccen kallo ya ce, "Albishir, na baka zuciyata. Kin gama komai. Kin ba da babban tukuici, zo mu je ki gani." Yana gama faɗin haka ya kamo hannunta. "Baƙinka fa? Na ganka kai kaɗai." "Eh, za su ƙaraso, ki dai zo mu je." Haka suka shigo falon tana biye da shi a baya. A firgice take kallon iyayen nata ɗauke da mamaki a kan fuskarta domin bata taɓa tsammanin su a wannan lokacin ba. Su ma 'yar tasu suke kallo suna mamakin kyau da ta ƙara, sai sheƙi take yi. Su kansu sai da suka raina kansu. Sun tabbatar kulawar da take samu a nan ya fi lokacin da take gidansu. Ɓuya Tima ta yi a bayan Abid, duk a tsorace take da iyayen nata. Hannunsa ya sa ta baya ya janyo ta ya ce, "Mene ne haka, Tima?" Nuna masa su ta da idanunta da suka ciko da ƙwalla ta marairaice. "Mamma, Daddy, wane ne baki gane ba a cikinsu? Ki je ki gaishe su." Zaro ido tai tana kallon shi tana mamakin inda ya san iyayenta. Murmushi ya ce, "Je ki, Tima." Yana wani tsare ta da ido. A hankali take takawa tana rarraba ido domin bata manta abin da ya faru a baya ba. Da gudu Mamma ta taso ta rungume ta, ta fashe cikin kuka take neman yafiyar 'yar tata akan abin da suka mata. Kasa haƙuri Daddy ya cikin zaƙuwa ya taso ya je ya rungume iyalansa, sai kuka shi ma ya fashe da shi domin ya yi matuƙar kewar 'yar tasa. Kuka Tima take yi sosai, hankalin Abid kam duk ya koma kan Kairinsa. Kamar ya je ya rungume ta ya rarrashi abarsa, amma ba hali saboda idon iyayensa, amma kukan yana ƙona masa rai. Su Abba ne suka yi ta lallashinsa sannan suka yi shiru. Nadama ce mai yawa ta kama su Mamma, sun tabbatar addinin da 'yar tasu ta shiga akwai alheri a ciki. Duk abubuwan da suke zargi akan Musulunci ya kau daga zuciyarsu. Sun tabbatar da abin da Tima ta faɗa musu tun farkon shigarta Musulunci. Cikin jin kunya Daddy ya ce, "Na yarda da wannan addinin naku. Ban taɓa ji ko a labari an yi haka ba. Alherorin addininku yana da yawa. Na tabbatar a kan 'yata. Irin riƙon da ka mata, ban taɓa tsammanin hakan daga Musulmai ba. Saboda duk abubuwan da na ji a kansu yana nuna min cewa su 'yan ta'adda ne, ashe ba haka abin yake ba. Wannan abu da ka ga na yi koyarwar addinina ne. Musulmai masu ƙaunar juna ne tare da tausayawa juna. Muna kuma mutunta juna ko da ba mu san mutum ba. Matuƙar musulmi ne za mu nuna masa 'yan uwantaka irin ta jini da ta addini. Ba ruwanmu da wariyar launi ko jinsi. Kuma yana da haƙƙi a kan ɗan uwansa musulmi a duk inda suke. Gaskiya ina sha'awar addininku, Ruwan Kuɗi. Idan za ka yarda zan shiga addininku ni da iyalina." Cikin wani irin farin ciki Abba ya ce, "Me zai hana? Ba ni da iko cikin abin da Allah ya zaɓa maka. Ka sanar da mu yadda za mu musulunta, a shirye muke." Wayyo Allah! Ranar murna da farin ciki, ba zan iya kwatanta muku irin farin cikin da Tima ta shiga ba. A take ta yi sujudin shukur wa Allah sai kuka. Sosai take kuka amma na farin ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba Abba ya laƙana wa su Daddy da Mamma kalmar shahada. Allahu Akbar Karim. Take Mamma ta koma Hafsa, Daddy ya koma Dawud, dama sunan da ke kansa kenan. Sai dai an canza ne kaɗan. Abid ne ya taso ya kama hannun Tima ya wuce da ita side ɗinsu, ganin irin kukan da take ta yi. Shi kuma ba zai iya jurewa ba, ko kunyar iyayensu bai ji ba.
Sosai ya zage yake lallashinta da kalamai masu daɗi, sai da ya shawo kanta ta bar kukan kafin suka yi wanka suka sake fitowa falon. Nan hira ya dawo sabo. Har dare su Daddy suka kai a gidan, duk abin da ya dace su sani an sanar da su a taƙaice. Sannan suka shirya barin gidan tare da alƙawarin Tima za ta je gidansu a gobe. Idan aka kwana biyu kuma za su je da su Ummi. Kamar kar ta rabu da iyayenta haka ta ji, da ƙyar ta ƙyale su suka tafi, ji take kamar ta bi su. Cikin wannan daren Abid da Tima kwanan zaune suke cike da kewar juna. Da ƙyar bacci ɓarawo ya sace su. Tun sassafe Tima ta tashi ta fara shirye-shiryen tafiya gida, tana shafa mai Abid ya shigo. Ɗaure take da tawul a jikinta iya cinyarta, zuba mata ido ya ganin irin kallon da yake mata ya sa ta diririce. Ta sunkuyar da kanta ƙasa domin ba ta saba da shi ɗin da za ta so ya ganta a haka ba. Ba tare da ya magana ba ya tako inda take ya ɗauke ta cak sai gado. Cikin shiri suka fito da angon nata, sai zuba ƙamshi suke yi, Abid yana riƙe da hannunta. Kiciɓis sai suka haɗu da Minat. Kallon banza ta watsa musu, amma Abid ya mata kyau sosai. Ji ta kamar ta rungumo mijinta. Cike take da kewarsa, amma kishi da baƙin niyya. Aikin banza aikin wofi. Da ba a san asalin balbela ba sai ta ce daga Misira ta fito. Babu wani rufa-rufa da za a mana, mun san komai. Ke kuma, ta nuna Tima da hannunta, wallahi idan kina son kanki da lafiya da kwanciyar hankali, to ki rabu da mijina. Idan kin ƙi kuma sai kin raina kanki. Wannan alƙawarin Minat ne gare ki. Banza kawai, ungulu da kan zabo. Ita ma yau Tima a Timarta take jin ta, don ta gaji da alaƙanta ta da Minat take yi da kafirci. Kullum sai ta jefe ta da magana, share ta take yi, amma yau ta ƙudiri niyyar sai ta cusa mata baƙin ciki. Juyowa ta yi gaba ɗaya ta kwanto a jikin Abid. Ta wani narke murya ta ce, "Dear, ka ji abin da ta ce? To me zai hana mu bi umarninta mu rabu kawai, ko ya ka gani?" Murmushi Abid ya yi domin ya fahimci Tima sarai so take ta kunna wa Minat. Beauty, ba zai yiwu ba. Duk lafiyayyen tunani ba zai yi ƙoƙarin tunano hakan ba. Babu wata guguwar iskar bazara da za ta yi nasarar lilo da igiyar aurenmu balle ta tsinka shi. Ko kin taɓa ganin inda aka raba hanta da jini? Kairi. Ko ɗaya ban taɓa gani ba, sweet Abi. Tunanin hakan ma yaudarar kai ne da kuma rashin aikin yi. Domin zuciyarka tawa ce, zuciyata ma taka ce. Kai ɗaya babu wani tsanin da zai sa na juya baya. Babu wani tsananin da zai sa na juya baya daga ƙaunarka. Babu farmakin da zai cimma zuciyata ya samu nasarar raba ta da ƙaunarka. Abin da na sani, makaman ire-irensu sun kasa balle makaman Iran sun kasa balle na America. Ko za a narka ni, ba za a ci nasarar raba ni da ƙaunarka ba. Ban san komai ba, bana kuma jin komai sai ƙaunarka, Abid. Ido cikin ido take faɗa masa hakan cikin wani irin salo tare da aika masa da wani shu'umin kallo. Ita kanta Minat ta tabbatar da cewa Tima ma 'yar bariki ce tsantsa. Tukunna ma. Ɗora hannayen shi ya yi a kafaɗarta sannan ya yi wata 'yar iskar dariya irin ta cusa haushin nan ya ce, "Da gaske 'yan mata na?" "Sosai ma ɗan saurayi." Ta ba shi amsa tana farfara ido. Miƙa mata hannu ya yana cewa, "Ban mu kashe 'yan mata." Miƙa masa hannu ta yi suka tafa tare da ƙyalƙyalewa da dariya. Sannan ya rungumo ta suka tafi suka bar Minat a tsaye kamar wata sumammiya. Sai da suka bi suka yi sallama wa Ummi da Abba sannan ya ɗauki matarsa suka tafi. Wani irin rawar kai Abid yake nunawa a kan Tima har sai da Abba ya yi mamaki. Ya kalli Ummi ya ce, "Kin lura da ɗanki kuwa? Kwata-kwata ban gane kan yaron nan ba. Ba kwana biyu kamar ba Abid ɗin da na sani ba. Yanzu kullum cikin walwala yake da farin ciki, koyaushe cikin nishaɗi, ba kamar da ba da magana ma take masa wuya." Alhaji kenan. Kai baka lura da abin da ya kawo masa canjin ba? Ai ni kullum godiya nake wa Allah da ya kawo mana Fatima cikin rayuwarmu. A yaran yanzu kafin a samu suruka irin ta sai an yi da gaske. Dole yaro ya birkice ai, baka ga har ƙiba ya ƙara ba? Lallai kam. To Allah ya musu albarka. Amin ya Allah. Sun isa gidan su Mamma lafiya, suna kuma Su ma kuma sun same su lafiya, tarba ta musamman suka yi wa surukin nasu. Kamar aboki haka Daddy ya ta jansa da hira, awarsa 2 a gidan ya tashi zai tafi, bayan ya cika su da alheri. Har gurin mota Tima ta raka shi, nan ma soyayya suka buɗe ba ji ba gani, ko Abid ya manta a gidan surukai yake ne oho. Da ƙyar ya ƙyale ta ya tafi. Rayuwar aure Tima da Abid suke yi mai cike da soyayya da ƙauna, ga kulawa da suke samu daga junansu. Duk abin da zai ɓata ran Abid, Tima tana gudunsa. Kullum cikin ƙirƙirar abin da za ta yi ta faranta masa rai take yi. Ba ta gajiyawa da buƙatunsa. Tsafta, ado kuwa tamkar wacce take zuwa gasar sarauniyar kyau. Kullum cikin ƙamshi take mai ɗaukar hankalin Abid. Fannin girki ma tana matuƙar taka rawar gani. Da waɗannan ta saye zuciyar Abid, yana tattalinta da nuna mata soyayya da ƙauna. Duk damuwar da Abid yake ciki, yana kallon Tima zai nemi damuwar ya rasa. Burin shi kullum ya ga Fatimarsa cikin farin ciki. Kishinta yake yi sosai har abin na ba ta tsoro. Ko makaranta ta je ya dinga gargaɗinta kenan, bai yarda ko sannu ya haɗa ta da wani namiji ba, idan ba ya zama dole ba. Idan shi ne ya kai ta kuwa ya dinga cin magani kenan, gani yake kamar duk school ɗin ita suke kallo. Ita dai lallaɓa shi take yi kuma tana kiyayewa. Ba ta taɓa yarda ko lecturer ne ya yi wani dogon surutu ya shiga tsakaninsu ba. A ɓangaren su Ummi ta zage sosai wajen kyautata musu. Hakan ya ƙara mata daraja a idon Abid. Su ma iyayen nasa suna matuƙar ƙaunar Tima. Duk binciken da jami'an tsaron suke gudanarwa kan case ɗin Tima, har yanzu ba su yi nasarar gano mai hannu ciki ba. Sai dai har yanzu ba su bar bincike ba. Kimanin wata 3 da tarewar Tima, alamomin ciki duk sun bayyana a jikinta. Sai dai daga ita har ubar gayyar ba wanda ya lura da hakan. Soyayyarsu kawai suka fi ba wa muhimmanci. Ummi ce ta fara ganowa da kanta, amma ta ja bakinta ta yi shiru. Ita a tunaninta sun sani, sun ƙi faɗa mata ne. Zuwa wannan lokacin kuma karatu ya yi zafi wa Tima domin wannan shekarar za ta gama. Suna kammalawa kuwa za su shiga hidimar bikin Aisha da angonta Hakim. Don haka abin ya musu biyu. Ba su da sukuni, shirye-shirye suke ta yi, sai fatan Allah ya sa a gama lafiya. Kullum da irin fitinar da Minat take tsiro da shi don kar a zauna lafiya. Amma daga Abid har Fatima ba mai kula ta, kuma ba sa shiga haƙƙinta. Duk ranar kwananta sai Abid ya je ɗakinta, amma da uwar watsi ake rabuwa. Hakan baya ɗaga wa Abid hankali domin yana da mai ba shi kulawa tare da kwantar masa da hankali. Haka za ta ƙaraci masifarta yana jin ta. Idan abin ya dame shi sai ya ɗora fulo a kansa. Kafin wani lokaci har barci ya ɗauke shi. Da sassafe zai tashi ya bar mata ɗakin ya yi ɗakinsa, domin ba zai iya zama cikin ƙazantar Minat ba. Ɗakinsa kullum cikin samun gyara yake daga Timarsa, ƙamshinta da yake kewa idan baya tare da ita, da shi take turara masa ɗakin domin ya samu relief. Wani lokacin idan ta ishi Tima da fitina sai ta ce mata a yi haƙuri a je a yi alwala ko za a samu sanyin zuciya. Kar ki fitini kanki a banza. Wani lokacin kuwa kallo ma bata ishe ta ba. Kasancewar yau ba a ɗakinta ya kwana ba, bai san halin da Tima tasa ta kwana ba. Tun cikin dare take fama da zazzaɓi mai zafi da ciwon kai, sai ɓarin sanyi take yi. Yana shigowa ya tarar da ita cikin wannan halin, a gigice ya ciro ta daga cikin bargon. Yana taɓa jikinta ya ji zafi sosai. Ya ce, "Subhanallah, me yake damun ki baby na? Mene ne?" Bakinta na rawa take cewa, "Zazzaɓi ke damuna Abi, kaina ciwo." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka cike da shagwaɓa. Rungumo ta ya yi gaba ɗaya jikinsa, ya ma rasa me zai yi saboda gigicewa. Ai kuwa tana jin ƙamshin turaren jikin shi ya shigar mata hanci, ture shi ta fara yi. Amma da yake jikinta a mace yake bata iya yin hakan ba. Wani amai ya taho mata, kafin ta yi yunƙurin tashi har aman ya taho. Sheƙo shi take ta yi, ta wanke su duka har kan gadon gaba ɗaya Abid ya gigice. Kamar zai yi kuka yake ce mata, "Sannu, sannu, kin ji Kairi?" Ita kuwa Tima ba bakin magana don ta fita hayyacinta. Da sauri ya ɗauke ta ya kai ta toilet ya haɗa mata ruwan wanka, ya mata wankan da kanshi. Sai uban sannu yake mata kamar wanda aka yi wa wahayi. Duk inda ta ɓata sai da ya gyara, sannan ya shirya ta ya shirya kansa suka wuce asibiti. Bayan gwaje-gwaje likita ya tabbatar musu da cikin da yake jikin Tima. Wayyo murna gurin Abid ba a magana. Take ya yi sujudar shukur wa Allah domin nuna farin cikin shi wa kyautar da ya masa.
Don a ofis ɗin likitan Abid yake ta sambatu wa Tima. Faɗe-faɗe iri-iri har abin ya bata kunya, shi ko ogan ko a jikinsa. Farin cikin ruwan kuɗi da ahalinsa kan akan wannan ciki na Tima ba a magana. Irin murnar da Zinat take nunawa ko haihuwa Tima ta yi sai haka. Haka Daddy da Mamma da suka samu labari sun nuna matuƙar farin cikinsu. Har gidan suka zo duba lafiyar 'yar tasu da abin da yake cikinta. Zuwa yanzu su ma addini ya kama jikinsu sosai, suka rungumi addinin. Ba yanda Minat da 'yan uwanta ba su yi ba don su ga bayan Tima da abin da yake cikinta, amma abu ya gagara. Domin suna cikin kariyar Allah, sannan Abid da Ummi sun ba da hankalinsu sosai wajen kula da cikin. Musamman Ummi ba ta yarda Tima ta wuni a gurinta ita kaɗai ba. Idan ba Zinat to kiranta take yi ta dawo ɓangarenta, don ba ta yarda da Minat ba. Haka suka yi ta rainon ciki har zuwa lokacin haihuwarsa. Cikin sauƙi Allah ya sauke ta lafiya, domin kullum cikin shan addu'o'i take na samun haihuwa cikin sauƙi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.